Turan Gini, babi na 36. Bismillahirrahmanirrahim. Barka da shigowa, ranka ya daɗe, ta faɗi cikin kissa, duk da ta ga ran nan nasa a haɗe kamar an masa mutuwa. Ba tare da ya amsa ba ya ƙaraso ya zauna yana kallonta. Yana kuma kallon wayar hannunta, akwai magana a zuciyarsa, domin ta karanta a kan fuskarsa. Amma bai ce komai ba, sai da hantar cikinta ta kaɗa saboda zatonta wata maganar zai yi akan sirrin da ta jima tana ɓoyewa, duk da tana da tabbacin da wuya tonuwar asirinta. Ina Zulaiha? Ya tambaye ta da murya ba wasa irin muryar nan ta mazan fama. Mamakin tambayar da ya yi mata ta shiga yi. Ganin a gabansa aka dinga fiddo ma Zulaiha akwatuna kuma an gaya masa batun tafiyar. Ranka ya daɗe, ko ka sha'afa ne, ta tafi Agadez ai. Ko ka mance ne? Na ga a gabanka. Kafin ta kai ayar Jarut ya katse ta cikin zallar masifa da ruwan bala'i. Kai ka ce ita ce Zulaiha ɗin. Ba sai da na ce a gaya mata ba za ta yi tafiyar ba? Don iskanci da wulaƙanci da raini da kuka min, shi ne ta tafi? Wane irin iskanci ne wannan? Wai me yasa ba ku da tarbiyya ne ku? Wace irin raini kuka yi min ne a cikin gidana? Ko don kun ga Allah ya yi ni ba lafiya? To in ku kuka yi ni sai ku canzo ni. Marasa mutuncin mata, ba ku da tarbiyya ko kaɗan wallahi. Jarut ya shiga bala'i ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Jikin Hajiya Aisha rawa ya shiga yi, saboda bai taɓa yi masu cin mutuncin da ya yi musu yanzu ba. Gashi kuma sai abin ya rutsa da ita kaɗai. Ita ba da laifi ba, ita da shan cin mutunci? Ko da abokan kasuwanci bata taɓa jin yayi zagi ba sai yau. Ta ji zafin abin da ya ce amma ta danne da yake 'yar bariki ce. Ka yi haƙuri ranka ya daɗe, magajin mai martaba. Ta faɗi tana wani karya harshe. Aikin banza aikin wofi. Wallahi ba zan ƙara shanye iskancinku ba. Duk ku shiga taitayinku kafin in nuna muku na fi ku hauka. Duk ƙaryar iskanci kuke, kun ji na gaya muku. Kuma ita Zulaiha ki kira ta ki gaya mata, kar ta sake ta dawo min gidana sai na neme ta. Yana gama faɗar hakan ya fice ran shi a matuƙar ɓace. Bai jira cewar Aisha ba. Ita kan sai da ta bi shi da idanuwa. A ranta wani daɗi take ji da ya ce Zulaiha ta zauna a gida. Amma ta so a ce saki ya ce ta faɗi. Hakan ma ya min. Saura ƙiris gida ya zama nawa. Ta faɗi a zahiri tana wani farda idanuwa. Nan take ta kira Zulaiha ta sanar da ita abin da Jarut ya ce, da cin mutuncin da ya yi musu dalla-dalla. Wani tsuki Hajiya Zulaiha ta ja, ita a ranta saki ta so a ce ya aiko a gaya mata. Ba wai wannan saƙon ba. Yanzu kam ta san bata isa ta gaya ma iyayenta Jarut ya ce ta zauna a gida ba. Domin za a bi diddigin dalilin da ya sa ya ce hakan. Daman tuni suke ta cewa ta koma gidan aurenta, ita ce ta nace ta ƙi tafiya. Yana fitowa a fat ɗin Hajiya Aisha ya ja motarsa ya fice a gidan yana driving. Yana ta masifa-masifa shi kaɗai. A ransa ya ƙudurta, a wannan karon zai nuna ma Zulaiha iyakarta. Direct ofis ɗinsa ya nufa. Ya duba wasu ayyukan a gaggauce saboda Batul ce a ran shi. Sai da ya yi la'asar kanan ya karya kan motar shi direct zuwa asibiti. Dama da ra'ayin hakan a ransa yau, tunda ya tashi yake da wannan niyyar. Har ya karya mota zuwa asibitin Fofo, sai kuma ya yi kamar zai juya. Saboda a tsarinsa wani asibitin yake so ya je ba Fofo ba. Sai ga kiran Dr. Kamis, ya yi tsammanin ko ya gansa ne, don haka ya yi fakin a gefen asibitin. Ya ɗauki kiran Dr. Kamis suka gaisa, ya ce daman ya kira sa ne kawai ya gaishe sa. Jarut ya ce, ai na sha ka ganni ne, ai ina ƙofar asibitin ku. Dr. Kamis ya ce, a'a, dama ga ni nan zan fito, bari in ƙaraso mu gaisa. Jarut ya ce, ok, sai ka fito, ya katse wayar. Ba jimawa Dakto ya fito da motarsa ya yi fakin kusa da motar Jarut. Kanan ya fito ya shiga motar Jarut. Ya kai masa hannu suka kashe.
Suka fara hira irin tasu ta masu aji. Jarut ya kalli dakta ya ce, "Dakta, ina da problem fa." Dr. Kamis ya tattaro hankalinsa ga Jarut ya ce, "Problem ɗin me, ranka ya daɗe?" Jarut ya kwashe problem ɗinsa tsakaninsa da Batul ya gaya ma doctor. Doctor ya yi shiru ya ce, "To ka kawo ta a yi mata aikin mana, kawai sai a wuce gurin." Jarut ya ce, "Ai Ammu ce ba za ta yadda ba, ta yi kame-kame, ta hana komi wakana. Ni dai da a ce da yadda za a yi a samu wani magani a bata ta yadda ba sai an yi aikin ba. Saboda wallahi Ammu ba za ta yadda ba." Dr. Kamis ya yi shiru yana thinking, kanan ya ce, "Akwai wani magani. Za ta sha na sati ɗaya, amma gaskiya ba kowane asibiti ko pharmacy ake samun shi ba. Bari in kira wani doctor. Gaskiya fa, amma in ta sha na sati ɗaya ɗin bai yi ba, dole sai an yi aikin." Jarut ya marairaice ya ce, "Insha Allahu ma zai yi. Yanzu kira doctor ɗin ka ji ko suna da shi." Dr. Kamis ya ɗauki wayarsa ya yi kiran lambar Dr. J, haɗi da bashi address ɗinsa. "Kawai in ka je ka ce daga gurina ne," cewar Dr. Kamis. Daga haka suka rabu. Dakta ya koma motarsa, Jarut ya ja motarsa a guje ya nufi gurin Dr. J. Ba nisa da Fofo, don haka ba ɓata lokaci ya isa ya anshi maganin, sai murna yake yi. Yana hanyar zuwa gidan Ammu. Yana driving yana faɗin, "In kin san wata, ai baki san wata ba Ammu. Insha Allahu sai na samu abin da nake so." Sai washe baki Jarut yake yi. Sai da ya tsaya a masallacin gidan ya yi sallar magariba kanan ya nufi part ɗin Mai Martaba. Ya tadda su zaune a falo da Ammu da Malam Wanzam, sai hira suke ta yi da Mai Martaba. Jarut ya tsugunna ya gaida su su duka, suka amsa. Nan shi ma ya zauna aka shiga hira da shi. Tunda ya shigo ya kula Ammu na ta kallon ledar maganin hannunsa. Don haka ya karkace ya sa ta a aljihun wandonsa. A ransa ya ce, "Sai dai ki ji na yi abin da nake so, Ammu." Sai wani murmushi yake yi. Mai Martaba ya kalli Jarut ya ce, "Yanzu iyalinka ta fita a nan, ba ta zama mu yi hira." Jarut ya yi murmushi ya sosa kai, wai shi kunya. Bayan kunyar tashi gaba ɗaya ta tafi babu ita yanzu. "Kunya ce da ita, ranka ya daɗe," cewar Ammu. Murmushin manyan mutane Mai Martaba ya yi. Har yanzu Ammu bata bashi labarin samun lafiyar Jarut ba. So take yi ta yi komai ya kankama ta shaida masa. A nan suka yi isha'i har ƙarfe 11 na dare suna hira. Sai yanzu Malam Wanzam ya bar gidan, Jarut ya rako sa. Daga nan ya nufi part ɗin Batul, daman shi fa saboda ita ya zo gidan. In dan Mai Martaba ne, ai sun haɗu jiya, da bai zo ba. Da sallama ya faɗo falon, ba ta falon. Duk sai ya ji zuciyarsa ba daɗi. Ya so yana sako kai ya yi ido biyu da kyakkyawar fuskarta. Direct ya nufi bedroom ɗinta na ƙasa, nan ma ba ta nan. Ransa ya ƙara ɓaci. Kawai sai ya haye sama, ya san tana room ɗin Ammu tunda ba ta na ƙasa. Ya kai hannu handle ɗin ƙofar ɗakin Ammu, sai ya dakata ya ciro ledar maganin a aljihunsa. Sai murmushi yake yi. "Ai ba ma za ki yi sati ɗaya ba, insha Allah Batul ɗina, ba tare da kina ɗauke da ciki ba," ya faɗi a ransa. A zahiri ya danna ƙofar ya buɗe. Ya haɗa da sako kai bedroom ɗin. Kwance ya ganta a kan gado sai bacci take yi, ta sha night gown blue marar nauyi. Ɗakin akwai haske sosai. Bata san ma bacci ya ɗauke ta ba, ta gama muƙurƙusunta na magungunan da Ammu ke bata ta gaji. Ganin ƙirjinta ya sa hankalinsa ya tashi. Ya kai hannu ya taɓa mata ƙirji. Ta tashi tana kallonsa. Cikin gigicewa da fitar hayyaci yake taɓa mata ƙirji. Ji suka yi an buɗe ƙofar ɗakin Ammu ta sako kai baki ɗauke da sallama. Idanuwanta caraf a kan Jarut da hannunsa ke kan ƙirjin Batul. Saurin ɗauke hannunsa ya yi ganin Ammu tsaye a ɗakin. Ko kaɗan bai ji wata kunya ba, tunda shi dai Allah ya gani, A hannu yake. Batul kam matsawa ta yi cikin tsorata da jin kunya. Ammu ta girgiza kai kawai ta ɗauke ido. A ranta tana ƙara mamakin halin Jarud na yanzu. Bata san ya wuce inda take tunani ba sai yanzu. A ƙasan ranta fal tausan Batul take, wadda a kullum yake yawaita a cikin zuciyarta. Ganin Jarud bai taɓa sanin wata 'ya mace ba sai Batul ɗin da ya haukace a kanta yanzu. Ta san da wahala ya iya controlling kansa. Balle ma yadda ta ga yana rawar jikin nan. Ba tare da ta ce komi ba ta nufi toilet ta fito. Ta ga Jarud na nan bai tafi ba, ya yi tsuru-tsuru. Jira yake ita ta fita ya ci gaba da abin da yake so ya yi. Batul kam ta rakuɓe a gefen gado ta wani ƙudundune jiki. Kunya ce fal a ranta, bata so Ammu ta same su a yanayin da ta gansu ba. Ammu ta kalle shi ta ce, "Malam, ko a nan za ka kwana ne yau? Na shiga na fito baka wuce ba." Jarud ya sesa ƙeya kamar zai ce eh, sai kuma ya ce, "A'a, anjima zan tafi." "Anjima kuma? Baka ga time ba ne?" Cewar Ammu. Jarud ya wani haɗa rai. A ran shi ji yake yi kamar ya ce wani abu, sai kuma ya yi shiru kawai. Ammu na cin darajar ita uwarsa ce, amma wallahi tana shiga haƙƙinsa, ya faɗi a ransa. Ganin Ammu ta ƙure sa da idanuwa ya sa ya miƙe ya ɗan gyara rigarsa. Ba don ya so ba, ya fice a ɗakin. Ammu ta mara masa baya, yana gaba tana baya har suka gama saukowa daga sama. Daidai sun kawo ƙofar fita Jarud ya juyo ya kalli Ammu ya ce, "Yanzu don Allah Ammu, ana min adalci kenan?" Ammu ta watsa masa wani kallo ba tare da ta ce uffam ba. Jarud ya ci gaba da magana ba tare da ya damu da kallon da ta watsa masa ba. Sam kallon baya basa tsoro. "Gaskiya Ammu, tunda kin san damuwata, na zauna na fayyace miki cikina. Amma kamar baki fahimce ni ba. In so samu ne Batul ta dawo gidanta don Allah. Don na samu damar tarewa da iyalina." Wani kallon ta ƙara watsa masa, still bata ce komi ba. Ganinsa take kamar ɗan shekara 15 a gabanta. Sam bata ganin girmansa. Jikinsa da siffarsa daman ba su fayyace shekarunsa ba. Kai ka rantse da Allah bai fi 35 ba. Ammu bata tabbatar namiji na zama tamkar ƙaramin yaro ba akan mace sai yau da ta gani akan Jarud gaba ɗaya ya susuce. Ta gane matsalarsa, kawai tana tsananin tausan Batul ne. Ya buɗe baki zai ci gaba da magana Ammu ta dakatar da shi ta hanyar nuna masa agogon hannunta na zallar gold. Ko da bata yi magana ba, ya gane me take nufi. Bai ce komi ba ya juya ya fice a falon, ran nan baƙi ƙirin, sai fusgar da iska yake yi. Motarsa ya ja ya fice a gidan ba ɓata lokaci. Ammu ta kulle ƙofar falon da key. Batul tana da wani key ɗin a hannunta. Direct ta nufi part ɗin Mai Martaba. Yana driving ne kawai, amma zuciyar nan tasa ƙuna take masa. Ji yake yi kamar ya hiɗiye zuciya don tsabar fushi. Iyakar maƙura yau Ammu ta ɓata masa rai. Da ba don ita ba da yanzu ya kai ruwa rana. Yana isa ya yi fakin, ya ɗauki waya kafin ya fito daga motar. Ya danna ma nambar Batul kira, har ta katse bata ɗaga ba. Tana nan kwance yadda take. Wani mugun yanayi take jin jikinta. Sai da Jarud ya yi mata kira biyu, duk tana ji kawai ta kasa tashi ne. A na ukun ta yunƙura da ƙyar ta miƙe ta ɗauko wayar da ke ɗayan side ɗin gadon. Ta ga nambar Jarud ce, ta ɗauka ta kara a kunne. Murya ƙasa-ƙasa ya fara magana kamar ita ce Ammu ɗin da ta ɓata masa rai. "Ki duba ƙasa, za ki ga wani magani a wata baƙar leda. Ki ɗauka ki ɓalla guda ɗaya ki sha, kuma ki tabbatar kada Ammu ta gani." Batul ta ce, "Maganin menene?" Jarud ya wani ƙara kicin-kicin. "Amma dai kin san ba zan kawo miki maganin da zai cutar da ke ba ko?" Cikin masifa ya yi maganar. Batul ta yi shiru. "Duba maganin ki gani. Kin gan shi?" Batul ta dudduba Ta ga maganin a black ɗin leda. Ta ɗauka ta ce masa, "Na gani." Jarut ya ce, "Yauwa, ki fara sha yau, za ki gan shi na sati ɗaya ne. Kar ki manta kullum ki dinga sha. Ki sa alarm ma akan wayarki, wanda da ya buga kawai maganin ne za ki sha." Batul ta ce, "To," saboda ta kula ba wasa a muryarsa. "Sai da safe," ya faɗi tare da katse wayar shi ƙit. Bai jira cewarta ba, kamar ita ta ɓata masa rai. Shi yanzu kawai haushin kowa yake ji a duniya. Yana gama wayar a mota ya bar duka wayoyinsa don tsabar haushi da baƙin cikin da ke ransa. Ya nufi part ɗinsa, sai zuba huci yake kamar zaki. A ɓangaren Batul, kamar yadda ya umarce ta, ta sha maganin. Kanin ta aje sauran a leda inda Ammu ba za ta gani ba. Saboda ta riga ta aminta ba zai taɓa ba ta abin da zai cutar da ita ba. Ta yarda da soyayyarta da ke tattare da shi. Amma tana ta tunanin ko maganin menene? Bayan ta aje maganin, direct toilet ta nufa. Tana gama abin da take yi ta dawo ɗaki. Ta saka kayan bacci wadda ta saukar mata har ƙasa, ta feshe jikinta da turaruka masu daɗin ƙamshi. Ta koma ta kwanta. Ba jimawa sai ga bacci ya yi awon gaba da ita. Washegari a gidan Jarud ya yi sallar azahar. Duk yadda ya so ya keɓance da iyalinsa, Amma ta ƙi. Yau ta sa mai aikinta ta amso mata wasu magunguna na gargajiya a gun wani mai magani da ke ƙauyensu. Amma da kanta ta yi ma mai maganin bayanin komi na maganar aikin da Jarud ya ce za a yi ma Batul. Da aka haɗa su a waya, mai maganin ya ce ba sai an mata aiki ba. Ya haɗo magani aka kawo ma Ammu, a ranar ta dafa ma Batul ta fara sha. Batul ta rasa ina za ta sa rayuwarta, ga maganin Jarud tana sha, ga na Ammu tana sha. Rayuwarta ta koma ta magani kawai. Da ƙyar Jarud ya iya kwana 4 a daddafe. Yau iyakar maƙura ya kai a haƙuri. Tunda ya san har yanzu Mai Martaba bai bar ƙasar ba, bai ma da niyyar tafiya. Uwar gidansa ta yi kiransa har ta gaji, ta faɗa harkar bokaye. Ita har yanzu bata sauya hali ba, bin bokaye sai abin da ya yi gaba. Yau kwata-kwata ƙin zuwa gidan ya yi. Amma da safe da rana duk ya kira Batul ya ji lafiyarta. Yanzu ne yake kiranta. Bayan isha ya kira ta suka gaisa, ya ji jim. Yana so ya ce wani abu amma sai ya yi shiru. Still wayar na kunnensa. Saboda gani yake yi kamar ba za ta yarda da ƙudurinsa ba. Can dai ya ce, "Kina ji na, baby na?" Batul da ke riƙe da waya a kunne ta ce, "Eh." "Kina shan maganin nan?" Cewar Jarud. "Eh, ina sha," cewar Batul, wadda take mamakinsa saboda ya tambaye ta akan maganin yanzu. Kuma gashi ya ƙara tambayanta. "Ok, don Allah darling me, so nake yau zan zo da daddare, in Ammu ta shigo ta koma part ɗin Mai Martaba sai ki buɗe min ƙofa. Ni ma in zo gunki, kin ji?" Batul ta yi shiru tana tunanin abin da ya ce. Tana so kuma tana tsoron kada Ammu ta ƙara zuwa ta same su yadda ta same su. Har yanzu ba ta iya haɗa ido da Ammu saboda kunya. Wai don ma bata gansu tsirara ba. Ta tabbatar da a ce ta gansu haka, da sai dai ta koma gidan amminta saboda kunya na iya kashe ta in ta ci gaba da zama suna kallon juna da Ammu. "Kina ji na?" Cewar Jarud, jin ta yi shiru bata ce komi ba. Batul ta amsa masa da "Uhum." "In sa rai za ki buɗe min gidan, please?" Batul ta yi shiru saboda ta rasa me za ta ce masa. Ta san abin da yake so a zuwan nasa. "Baki ce komi ba don Allah. Ko ba za ki buɗe min ba? Ni fa mijinki ne. Kina so Allah ya yi fushi da ke?" Batul ta sake yin shiru dai tana tunani. Kanan ta ce, "Kar Ammu ta zo ta gan mu." "Ba za ta gan mu ba. Ko tana dawowa ne in ta tafi ɗakin Mai Martaba?" Batul ta ce, "A'a." A ƙasan ranta tunani-tunani kawai ta shiga yi. Jarud ya dinga lallaɓa ta yana kanainaye ta yana marairaicewa. Da ƙyar dai ya samu ta amince. Ai ko ya shiga murna sai da ya yi tsalle bayan sun gama wayar. Ya nufi toilet ya sheƙa wanka ya fito ya saka riga da wando na bacci.
Ya baza wa jikinsa ƙamshi, ya zauna ya harɗe kawai yana jiran kiran Batul. Sai aika mata saƙonni yake yi. A ɓangaren Batul ko, Ammu na barin ɗakin ta nufa sama. Toilet ta shiga ta yi wanka, ta yi brush, ta gyara ko'ina a jikinta. To.